In ana fassara maganar tuba ko Qur'ani, nasiha ta gare mu, kar ka riƙa ji kaman wani ta shafa wanda yake kafiri, wani ta shafa wanda yake ba musulmi ba, ka riƙa jin kai ya shafa. Taruwan mu a nan, mun taru ne mu ji tafsiri, ba dan a ba mu labarin laifin wasu ba. Mun taru ne dan mu ji laifin mu, mu gyara alakar mu tsakani da Allah subhanahu wataala. Shine manufar zuwa karatu. Dukkan karatun da zaka je ka zauna dan ka ji laifin wani, ka yi kabbara, ka ji daɗi, ka yi murmushi, kai ka zauna mai kallo lafiya, mai wasa lafiya, to an yaudare ka. In dai tafsiri za a maka, kai da ka zo wurin, kai ne abu na farko, mustahdaf na farko, yaya za a taimake ka alakar ka da Allah ta yi kyau ta ɓangaren ayyukanka na alkhairi, a ƙara yawansu da ingancinsu, yawansu ka ƙara yawan ibada, inganci ikhlasin ka ya tabbata zuwa ga Allah. Bangare na biyu, ina ka kuskure, ka yi ƙoƙarin rage kurakuranka, don ana kusantan Allah ta ɓangaren ƙara ayyukan alkhairi ne ko ta ɓangaren rage ayyuka na banza, ko kuma yin duka biyu, a ƙara na alkhairi, na banza kuma a rage su. So da haka a ƙa'ida mu ɗauka da mu ƙur'ani yake magana, da mu yake ƙoƙarin kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.